من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ورضي الله تعالى عن السلف الصالحين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kama wannan farfajiyar masallacin anguwan Rogoron da Bawul Sokoto, inda muke haɗuwa don karanta Alkur'ani mai girma da fassarawa gwargwadon fahimta a cikin wannan wata mai albarka. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya muna muwafaka baki ɗaya, ya azaita mu da ikhlasi da karɓa. Allah ya sanya sakamakon alkhairi ga shugabanninmu da dukkan masu taimakawa a cikin wannan aiki. Allah ya haɗa mu cikin lada akan aikin. Muna cikin Suratul Waqi'a, mun kwana aya ta 56, za mu tashi ta 57. Amma kafin mu fara ta, akwai wata aya jiya da hankali na ya ɗauku daga wata aya, na ganin na yi kuskure ga fassaranta. Wa ashabu shimal ma ashabu shimal fi samumin, na fassara shi da bakin hayaki, sai da na je wadda ke da wannan kalman hankali na ya ɗauko. Wato samum, wato iska mai zafi, shine yan wutan nan yan ashabu shimali suke cikin shi. Wadda ke da fassarar bakin hayaki da na bata ita ce waccan dai ta gaba, da na je can kuma ita ma haka na fassara ta daidai. Wa dhillin min yahmum, da inuwa ta bakin hayaki. Saboda haka ita samun ba ita ce bakin hayaki din ba, ita iska mai zafi. Allah ya kare mu daga gare shi, da fatan Allah ya gafarta muna. Nahnu khalaqnakum falawla tusaddiqun.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نحن خلقناكم فلولا تصدقون. أفرأيتم ما تمنون أأنتم تخلقونه أم نحن الخالقون.
Masu cewa a idza mitina wa kunna turaban a inna lamab'uthun aw aba'una al-awwalun, wai idan suka mutu suka zama turbaya za a sake tayar da su har da iyayensu na da da da. Sai Allah ya musu tambaya wadda za ta tabbatar musu cewa abun bai da wahala. Ya ce nahnu khalaqnakum, mu muka halicce ku ai can da kafin a same ku. Falaula tusaddiqun, dan me ba za ku gazgata ba da cewa in kun mutu za a sake mayar da ku? Yanzu wanda ya halicce ku babu ku shine kuma zai samu wahalar mai da ku idan kun mutu kun koma kun haɗe da ƙasa. Ai farawa din inda a koya da ya hi wahala. Kamar yadda ya ce huwa allazi yabda'ul khalqa.
وهو الذي يبدأ الخلق ثم يعيده وهو أهون عليه وله المثل الأعلى في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم.
وله Masha Allah, haka Allah ya faɗa a suratul Rum. Allah shine huwa allazi yabda'ul khalqa, shine yake fara halitta babu ta. Dukkan mu da mun kasance lam nakun shay'an madhkura, babu mu, Allah ya yi mu. Asalin halittar mu ta farko daga mi? Daga ƙasa. Ƙasa ce ma aka ɗiba aka kwaɓa aka yi annabi Adam. Sannan aka zo aka halicci mahaifiyarmu Hawwa'u daga haƙarƙarinsa, nama ne aka ɗiba aka yi ta da shi. Sannan kuma mu sauran halittun mutane 'ya'yansu aka halicce mu da ruwa, maniyi, ɗigon maniyi na ruwa shine aka yi, aka sarrafa shi ya koma jini, Aka sarrafa shi ya koma tsoka, aka sarrafa ya fitar da ya samu kashi da sauransu. Yanzu wanda ya yi wannan aikin shi za a yi ma wannan tambaya, in dai ban da jahilci ko tsaurin kai da rashin hankali. Ya ce nahnu khalaqnakum, mu muka halicce ku, ai da babu ku. Falawla tusaddiqun, dan me ba za ku gazgata ba? Ba ku da dalilin rashin gazgatawa. Yace afara aitum ma tumnun, yanzu ku bani labarin, ba ku ganin abin da kuke ɗurawa na maniyi a cikin mahaifin nan matayenku? Lokacin da namiji ya yi sadu da matarsa, maniyinsa ya fito, nata ya fito, miliyoyi masu yawa, ƙwayayen halitta nasu miliyoyi ne masu yawa. Amma cikinsu ne za a zaɓi wanda ake son a halitta, a yi halittar mutum da shi. Nashi ƙwayan halitta ya cimma ƙwai na matar, sai su garwaye, nashi ya huda ƙwan nata ya garwaye da shi, a jefa cikin mahaifa, sai ya je a ci gaba da sarrafa shi ya koma mutum. Wanda ya wannan shine kuma zai samu wahalar ta da shi bayan har ya zama tsoka da sauransu, ya zama ƙasa da sauransu. Wannan bai da wahala ga Allah. Don haka Allah subhanahu wata'ala yana yi musu misali na hankali don su yadda ana tashi bayan mutuwa. A antum takhluqunahu, lokacin da kuka hidar da maniyi, kai namiji da kai da matarka, ku kun kai halittar? Kun ma san me ake yi in dai ba an ba ku labari ba. Kun dai kwanciya ku, kun ji daɗin ku, kowa ya kama gaban shi. Allah yana aikin shi. Sai an kwana biyu a ji alamu a ce ta samu ciki. To ta samu ciki, me yi naka? Ba abin da kake yi illa ba ta tuwo ko da abubuwa in an samu mai ƙoƙari yana kula, amma dai bai ganin abun, ba ta ganin abun, ba su da hannu a ciki. Ya ce a antum takhluqunahu, ku kuke halittar shi, am nahnu al-khaliqun, ko mu ne ke halittar shi? To komi jahilcin mutum da kafircin shi, wannan tambayar dole ya ce Allah ke yi. Shi yasa kafirai ma an ce wai halicce sai su ce Allah. Wala in sa'altahum
ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض وسخر الشمس والقمر ليقولن الله فأنى يؤفكون.
Ai ka ɗebo musu da yawa, waccan da ta suratul Dukhan, wala in sa'altahum man khalaqahum.
ولئن سألتهم من خلقهم ليقولن خلقهن العزيز العليم.
Masha Allah. In ka ce musu waye halicce su, su ɗin kansu za su ce Allah ne ya halicce su. To kenan su ma dole sun sallama. To me yasa kuma suke musun in sun mutu sun zama ƙasa, Allah ba zai sake tayar da su ba? Wannan kawai girman kai ne da tsaurin kai. Allah ya ce nahanu am nahanu al-khaliqun, ya ce nahanu qaddarna.
نحن قدرنا بينكم الموت وما نحن بمسبوقين.
Allah ya ce nahanu qaddarna bainakumul mauta, mu ne muka kaddara muku mutuwa, mu muka sanya muku ita. Ai ita kanta mutuwar da kuke yi kafin ku mutu ku je ku zama abin da za ku zama cikin ƙasa, ku ke kashe kanku. Kaga yadda ba ku yi kanku ba, haka nan ba ku ke kashe kawunan ku ba. Baka san inda rai yake ba, ko kana son ka kashe kanka sai dai ka yi wani abu kawai, amma kai ba ka iya cin ranka da kanka. Saboda haka Allah ce mu ne muka kaddara muku wannan mutuwa din, muka sarrafa ta tsakaninku. Imamu Dahhak ya ce kaddarna bi ma'ana sawa fihi baina ahli as-sama'i wal ard. Allah shine ya sanya mutuwa ta zama daidai ga na sama da na ƙasa, hadda mala'iku hadda mutane, kowa mutuwa zai yi, babu wanda ya fi ƙarfin mutuwa. Wata ƙira'a na hannu ƙadarna bainakumul mauta, mu muka yi ikon mutuwa gare ku. Saboda haka shi Allah ƙadirun mai iko ne, sai ya ce ƙadarna. In ko na ƙaddarawa da tsarawa sai ya ce ƙaddarna bainakumul mauta. Allah ya ce wa ma nahnu bimasbuqin, mu ba mu kasance abin riga ba ko abin tsere ma ba.
Ba za a iya gajiyar da mu ba. Mutum bai iya tsere muna, komi shiga lungunsa, komi wayonsa, sai mun kama shi, sai mun hiddaran shi in lokaci yayi. Kawai kowa lokaci ne ake jira kawai. Wa ma nahnu bi masbuqina, sai ya ce
على أن نبدل أمثالكم وننشئكم فيما لا تعلمون.
Ba mu kasance abun gajiyarwa ba ala an nubaddila amsalakum, akan mu canza irin ku ba. Bai gagare mu mu sake wasu mutane ku mu ɗauke ku zuwa wani wuri ba. Muna iya canza ku duniyan ma, mu ce duk ku wuce, wasu su zo kuma su zauna. Wannan shi a kun muku, ku kuma sai mu ƙaga halittar ku fi ma la ta'lamun, ku koma ga abin da ba ku sani ba. Muna iya canza muku halitta. Idan Allah ya ga dama sai ya ce duk mu koma giragizai mu yi sama, sai a kawo wata halitta ta zauna duniya. Ko bai iya ba? In ya ga dama ya ce mu zama itace, duk mu yi ganye mu ba duniya inuwa, wasu kuma su zo su zauna. In ya ga dama ya ce mu koma iska, ko mu koma mu game da ƙasa, duk yadda yake so. Shi ya ce wa nun shi'akum, sai mu halicce ku fi ma la ta'lamun, ga abin da ma ba ku san me za mu mai da ku ba. In ya ga dama ya maishe mu awaki, Allah ka tsare mu, sai ya kawo wasu kuma su riƙa amfani da mu, suna yankan mu suna ci. Mu ma ba ga wasu nan muna yanka muna ci ba, a su suka mai da kansu haka nan. Allah ne yi su haka nan, mu kuma yin mutane muna cin su. To inda ya ga dama sai ya musanya wasu ba mu ba a duniya, wayun shi'ana fi ma la na'lam, sai ya maishe mu a inda ba mu sani ba, ko ya maishe mu tsuntsaye ko karnai ko jakkai ko aladu ko shanu ko tumaki ko awaki ko kaji ko cinnaka. Duk Allah na da iko akan haka. Allah mun gode maka da ka ban mu haka. Allah mun gode maka wannan ni'ima taka da ka ba mu. Allah ka ba mu ikon gode maka. Allahumma a'inna ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Sai Allah ya ce
ولقد علمتم النشأة الأولى فلولا تذكرون.
Allah ya ce wala qad alimtumun nash'atal ula, kuma haƙiƙa ai kun san ƙaga halittar ku ta farko yadda aka yi ku, kamar yadda bayani ya gabata daga annabi Adam yadda aka yi mu da ƙasa, shine annash'atal ula. Hawwa'u aka yi ta da haƙarƙarin annabi Adam na hagu, sauran kuma aka halicce mu da digon maniyi. Ai mun sani, yace wala qad alimtumun nash'atal ula, haƙiƙa kun san yadda aka tada halittar ku ta farko. Falawla tadhakkarun, to me zai sa ba za ku wa'azu ba, ku san cewa Allah na tada ku idan kun mutu? Wannan duk ana magana da masu musun tashin kiyama. Na'am.
أفرأيتم ما تحرثون.
Na'am.
أأنتم تزرعونه أم نحن الزارعون؟
Allah ya ƙara tambaya, afara aitum ma taharuthun, shin ba ku ganin abin da kuke nomawa, abin da kuke zuwa gona ku tona ƙasa ku shuka ku ruhe ku wuce, ku je ku yi ta jira har ya fito, ya fito da tsiri, tsirin nan ya koma ganye, har ya zo nan gaba ya ba da ƙwayoyi. Sai Allah ya ce wannan abin da kuke nomawa kuke shukawa a ƙasa, a antum tazra'unahu, shin ku ne ke tsirar da shi, am nahnu zari'una, ko mu ne ke tsiro da shi? Allah kai ke tsirarwa, Allah kai ke tabbatarwa. Ya faɗa a suratul an'am, wa huwa allazi anzala minas sama'i ma'an fa akhrajna bihi nabata kulli shay'in.
وهو الذي أنزل من السماء ماء فأخرجنا به نبات كل شيء فأخرجنا منه خضرا نخرج منه حبا متراكبا.
Yayi Allah ya ce wa huwa allazi anzala minas sama'i ma'an, Allah shine ya saukar da ruwa daga sama suka sauka a ƙasa. Fa akhrajna bihi nabata kulli shay, sai muka fitar da tsirin kowane abu, da wanda kuka shuka da wanda baku shuka ba. Idan Allah ya ruwan sama duk sai tsiri su fito, tsirrai su fito da yawa, da gonakinmu da dajinmu ko ina sai ya fashe, kaga tsirrai sun fito.
Ɗan kanunsu ɗan ƙanana ƙanana, amma wani in ya tashi ya girma sai ya mamaye wuri. Sai ce sai mu hitar da shi, fa akhrajna bihi nabata kulli shay'in. To wai kahin ayi ruwan sama me ke ƙasa kenan? Tambaya, me ke ƙasa? Ba iri ba? Iri ke ƙasa ko? Da wanda muka shuka da wanda bamu shuka ba duk suna ƙasa. To can asali ma kahin mu fara shukawa ina irin yake? Ba Allah ya kawo shi ba? Ya dai fara muna cewa wa huwa allazi anzala minas sama'i ma'an, ka kaddara ga ƙasa nan Allah ya shimfiɗa, sai saukar da ruwa, sai ce fa akhrajna bihi nabata kulli shay, sai muka fitar da tsirin kowane abu. Daɗa masara ce, dawa ce, ganyayyaki ne, sauran ganye, sauran hakukuwa ne, duka Allah ya fitar da su. Kenan shi ya tsara irin tun farko daga ƙasa, da ya yi ruwa kuma ya fitar da tsirran, da tsiri da ya fito kuma sai mi nukhriju minhu habban fa akhrajna bihi nabata kulli shay'in fa akhrajna minhu khadra. Daga wannan tsirin sai muka hitar da ganye, wannan haki, wannan ganyen da ke hitowa, ba tsiri ke hitowa ba sai ya bada ganye ko? Sai ce nukhriju minhu habba, daga nan kuma ganyen sai mu hitar da ƙwayoyi gare shi, mutarakiban, wani saman wani. To wannan duka Allah shi ke aikinsa, mu dai kawai muna yin abin da ya ɗora muna mu yi ne, mu je mu yi noma, mu yi shuka, mu kuma gyaggyara, inda abin yayi yawa sai mu rage, mu yi rage shuka don abin ya ƙara kyau. Amma sauran aiki kawai sai mu bar mu Allah aikin shi. To kowannen fahimtar da ya bamu yadda za mu nome mu gyara, ai duk ilimin da gare shi ne, shi ya koya mana, shi ya karantar da mu. Don haka wannan abin da kuke nomawa, a antum tazra'unahu am nahnu zari'un? Sai Allah ya ce
لو نشاء لجعلناه حطاما فظلتم تفكهون.
Allah ya ce launa sha'u, da mun ga dama, ja'alnahu hudaman, sai mu mai da shi tattaka. Lokacin da kuka yi shuka ta fito tsiri ta koma ganye, in mun ga dama sai mu sa ya bushe, sai mu ɗauki ruwa, sai mu ga ta yi. Idan ba a yi ruwa ba ya kenan? In ba a ci gaba da ruwa ba, ka shuka masara ta fito har ta yi ganye da kyawu, tana baka sha'awa, ka sa taki, ka yi komi, to in Allah ya riƙe ruwa sai yaya? Sai bushewa. Saboda haka shine yake raya abun har ya kai ga amfanin da muke so. Ya ce sai mu maishe shi tattaka, fazaltum tafakkahun, sai ku ci gaba da kasancewa kuna ta mamaki, sai ku yi ta baƙin ciki, sai ku yi ta tunani, sai ku yi ta tattaunawa, a yi ta hirar baƙin ciki. Ce ta da bana kan fa an shiga halin kakani. Mutum duk ɗan kuɗin shi ya kashe, ya sai iri, ya sa an yi mai noman mota ko noman shanu, ya ɗauki an kwadugo, in mai kwadugo ne an yi shuka, an je an nome, an sa taki, an zo an zauna an riƙe hannu ana jiran ruwan sama. Da ya riƙe shi kenan, ba kuɗin kan ba kuma inda za ka kai ƙara ka ce sai an biya ka. Ko akwai? Ba ka da nayi illa ka kama sallar lami da taɓin hannuwa da riƙon baki. Shine fazaltum tafakkahun, sai kuma ku ce mi?
إنا لمغرمون بل نحن محرومون.
Sai ku kama cewa inna lamughramun, lalle mu masu hasara ne, abun a dukiyar mu ta halaka, mun rasa komai. Bal kai, sai ku sake cewa ma lalle mu mahrumuna, an haramta muna, mun dai kawai yi hasara, abin da muka kashe ya lalace, abin da muke jira mu ci baɗi babu shi, don haka mun koma baya. Iyakan maganar da za ku yi kenan, amma ba wata dubara da kuke da shi. Ba mai iya zuwa ya samu tankuna ya je ya taba gonar shi ruwa har ta kai inda za ta kai. In ma ka je ka ba shi ruwa, in ya riƙe rana, to za ta yi? Ba za ta yi ba. In ma ga rana, in ya riƙe iska, ba za ta yi ba. In ma ga sun ya riƙe taki ya hana shi aiki, ba za ta yi ba. Allah na da wurin kama bayi ta ko'ina. Bal nahnu mahrumun, sai Allah ya ce
أفرأيتم الماء الذي تشربون.
A nan akwai wani ladabi da aka koyar da manoma cewa Kada mutum ya ce zara'ana ko zara'atu, ka ce harasu in dai larabci kake yi. Kar ce kayi zira'a, sai dai ka ce kayi harasa, domin kalmar da Allah ya amfani da ita kenan, a fara'aitum ma taharuthun. Amma da ya je wurin aikin sai ce a antum tazra'unahu am nahnu zari'un, sai mu ce bal anta zari' ya rabbana. Don haka Allah huwa zari' wa anna ma nahnu harithun. Mu harithuna ne, manoma ne, ba zari'una muke ba. Saboda haka shi yasa ko a larabci manomi sai a ce ma alharith ko fallah. To Allah ya sa mu dace. Allah ya ce bal nahnu mahrum, sai ya ce mi?
أفرأيتم الماء الذي تشربون.
Allah ya ce ku bani labarin wannan ruwan da kuke sha. Kuna ganin ruwan nan da kuke sha wanda ke zuwa daga sama, ko wanda ake suke bubugowa da ƙasa, ko wanda muke tonowa da rijiya a rijiya, ko na marmaro, ko na teku, ko na ƙoramu da kududdufai, duka inda ruwa suke. A antum anzaltumuhu min almuzn.
أأنتم أنزلتموه من المزن أم نحن المنزلون؟
Allah ya ce shin ku kuka saukar da su daga giragizai, ko mu ne muka saukar da su? Asalin ruwan kaga akwai ruwan da Allah ya saukar daga sama, akwai kuma na bubbugowa daga ƙasa, duk shi yayi ya samar da su. Da na saman da na ƙasan duk nashi ne. Menene namu a ciki? Ba mu da abun yi illa kawai mu dai mun sa ido kawai muna jiran ya muna ruwa su taru, mu ɗiba mu sha, mu yi wanka, mu dafa abinci, mu yi wanki, mu yi gine-gine, mu yi abubuwa da yawa ga sunan, musamman yau cikin wannan zamani yadda aka ƙware da tanadin ruwa a yi amfani da su, a yi dam, a yi wurin kiwon kifi. Kifin nan da da sai dai a je teku ko gulbi a yau su, amma yanzu cikin gida mutum zai tara ruwa ya zuba irin kifi, ya ɗibi kifi yadda ya kamata ya ci ko ya sayar. Ga yanan duka cikin ni'imar Allah subhanahu wata'ala. To inda da ka zuba kifin Allah ya riƙe ruwan inda za ka ɗebo ka sa, sai yaya? Ba ya kaka ce kayi bohol ba? To kayi bohol, Allah ya shanye ruwan can ƙasa. In ga yadda za ka yi da kifin. Haka ba magana kifi, ba ta kifi kake yi ba. Saboda haka da kai da kifin duka za ku gushe. Allah ya ce antum anzaltumuhu minal muzn, shin ku kuka saukar da ruwan nan daga giragizai, am nahnul munzilun, ko mu dai muka saukar da shi? Allah kai ne ka saukar da shi. Ba mu da komi Allah sai wanda ka ba mu. To wannan kadai ya isa mu yadda da Allah, mu tsaya mu yi abin da ya ce, mu bar abin da ya hana. Domin ruwan nan kadai su ne suna cikin asalin rayuwarmu, suna cikin rukunan rayuwarmu. Allah ya tabbatar da cewa komi da rai da ruwa yake rayuwa. Saboda haka inda babu ruwan nan ba yadda za a yi mu rayu. To kuma ruwan ba mu ke da tushensu ba, shi ke da abin shi. Don haka jama'a komi na Allah ne, kawai mu bauta mashi. Allah ya taimake mu. Na'am.
لو نشاء جعلناه أجاجا فلولا تشكرون.
Allah ya ce launa sha'u, inda mun ga dama, ja'alnahu ujajan, da mun mai da su ruwan kanwa ko gishiri. Duk ruwanmu na rijiya da na bohol da na saman da na gulbin da na tafki da na ko'ina, duk inda muka je muka ɗobo ruwa sai mu ji su da kanwa, gishiri ya ji ya cika. Yaya za a yi? In ka sha ya yanke ma hanji, in baka sha ba ka mutu. To sai yaya kenan? Ina mafita? Wallahi ba mafita kawai. Saboda haka ruwan ma ka sha su da daɗi ni'ima ce, ni'ima ce. Kuma harshen kama in ya ga dama sai ka daina jin daɗin ruwan. Kuma cikin mutum ma in babu lahiya, ruwan ma in suka shiga kun bala'i. Saboda haka komi cikin ni'imar Allah muke kawai, babu mu da mafita illa mu gode mai. Shi yasa ya ce falawla tashkurun, dan me ba za ku yi ma Allah godiya ba? Me godiyan nan? Mu kadaita shi da bauta, mu bar shirka. Me godiyan nan? Mu tsaye da sallah. A wuni sallah biyar ne na farilla, sai na filolin da za mu ƙara don gyaran kurakuranmu. Duk abin da ya hana mu yi haƙuri mu bashi, abin da ya ce mu dage mu aikata iyakar ƙoƙarinmu.
Wannan ita ce godiya, tana daga cikin godiya. Sannan cikin azkar na godiya akwai wani zikiri na sabah wal masa, na sahi da marance, wanda manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce in ka faɗe shi sau huɗu da sahi, to ka ba da gwargwadon godiyar da ya kamata ka bayar daga wannan sahi zuwa marece. Idan kuma ka yi shi da marece, ka ba da godiyar da ya kamata ka yi daga wannan marece zuwa gobe da sahi. Wani zikiri ne? Allahumma inni asbahatu ushhiduka wa ushhidu hamalata arshika wa mala'ikataka wa jami'a khalqika annaka anta Allahul ahadus samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ka faɗi wannan sau huɗu da sahi bayan asuba, sau huɗu bayan la'asar. Yana daga cikin zikirin sahi da yamma, wazifan manzo sallallahu alaihi wasallam. In har akwai wata wazifa ta zikiri, to wannan ita ce wazifa. Suna nan cikin Hisnul Muslim, an tsara su kowanne daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To da sahi ka yi sau huɗu, sai ya zama ka ba da godiyar wannan wuni. Da maraici ka yi sau huɗu, sai ya zan ka ba da godiyar wannan marance. Wannan godiya ta halshe kenan. Ta gaɓoɓinka kuma ka yi wa'annan salloli da aka ɗora maka. Idan Ramadan ya zo irin haka, ka yi azumin shi da kyau. Juma'a ka yi ƙoƙari ka je juma'a. Haƙƙin iyalanka in kana da su ka sauke, haƙƙin iyaye in kana da su ka sauke, haƙƙin mai gida a kyautata mu'amala da shi, haƙƙin matarka ko matanka ka yi musu adalci. Duk cikin godiya ne. Gaba ɗaya rayuwar mumini godiya ce. Duk alherin da za ka aikata cikin godiya ne. Duk sharrin da za ka bari wanda Allah ya hana godiya ne. Shi yasa ya ce ma Mu'azu, kada ka yadda ka yi sallah ka gama baka ce Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika ba. Domin gaba ɗaya rayuwar mumini duk abin da zai yi to matsayin godiya ne. Falaula tashkurun, dan me ba za ku yi ma Allah godiya ba ga wannan ruwan da ya ba ku kuna sha masu daɗi? Allah mun gode maka. Na'am.
أفرأيتم النار التي تورون أأنتم أنشأتم شجرتها أم نحن المنشئون؟
Allah ya ci gaba da tambaya ce afara aitumun nara lati turun, ku bani labari ko kun ga wannan wuta da kuke kukkunnawa kuna amfani da ita ga al'amuran rayuwarku? Rayuwa ba ta yi sai da wuta fa kuma, kamar yadda ba ta yi sai da mi, sai da ruwa. Kowanne da aikin shi. A ɗebi ruwa, a ɗebi wuta a dafa ruwa, a yi shayi, a yi wanka, a yi magani, a yi wanki, a wanke wuri, a yi abubuwa da yawa. Dafa ruwan ma kawai shi ma yana da kaloli da yawa wanda ake amfani da shi. Sannan a ɗebi wuta a aza tukunya a yi sanwa ko? Akwai abubuwan da ba su ciwa sai an dafa su. In babu wutar da za ta dafa su to sai dai mu kalle su mu ƙyale su. Yanzu aka ce ka ci doya ɗanya, yaya? Ai akwai aiki ko ba haka ba? Ka kama cin kifi ɗanye, ka kama cin nama ɗanye, ai sai dai kai ɗan cana ne ko? Suke kama kifi ɗanye sai ta ci abin su. To duka abubuwa na nan da yawa wanda sai an dafa za a ci su ana jin daɗi. Wani abin yana ɗanye sai ka je yana ƙaiƙayi ko yana maƙaƙi yana maƙalewa, amma da an dafa shi kenan sai ya tafi lafiya lau, baka lafiya ciki lafiya. To wannan wuta tana da amfani. Sannan ana kunna ta a ji ɗumi. Sannan wurin da ake so a kawar da shi sai a amfani da ita a ƙone. Akwai abin da wuta an maganin shi kawai a ƙona shi a yi maganin shi. Ga sunan ni'imomi da yawa da ake samu ta hanyar wuta. Wasu magungunan ma sai an sa su wuta sannan a yi amfani da su su zama magani. Duk suna nan amfanin wuta da yawa. To wai wutan nan da kuke kukkunnawa kuna amfani da su gida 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 gida, yau da an ce marece yayi kowane gida galibi sai an kunna wuta. Da safe kowane gida galibi sai an kunna wuta. Lokuta daban-daban daban-daban ana tarayya, wani lokaci kuma wasu su yi nasu daban-daban. Wai wutan nan da kuke ta kukkunnawa, a antum ansha'atum shajarataha, wai ku ne kuka kaga halitta itatuwanta, Iccen ta da kuke amfani da shi shajarataha, wannan iccen ta da iccen da ke bada wutan, asali wuta daga icce ne. To ta shu'una ko mu muka yi shi, inji Allah. Allah kai kai abunka. Jama'a, wani icce ne ke da wuta asali? Malamai suna cewa asali su Larabawa suna da wasu itace guda biyu. Ga yanan abin nan Hafiz ibn Kasir ya kawo, yake cewa walil arabi shajaratan, Larabawa suna da wasu itace guda biyu, yace al-maraj wal ukhra al-ifar. Wayannan itacen guda biyu su ne idan aka ɗebe su aka haɗa aka goga ga junansu, idza ukhidha minhuma gussatani ukhdarani fa hukka ahaduhuma bil akhar tanathara min bainihima shararun nar. Idan aka ɗebo wannan reshen da wannan reshen aka goga aka goga, sai wuta ta kama balci da gare su, sai a samu wuta. To wayannan itacen bai tsammanin muna da su ba a nan, amma dai Allah yana da su, kuma su Larabawa sun san su, asali nan ne wuta take. To daga nan kuma sai ina ake samun wuta? Ana samun wuta ga duwatsu aiko. Cikin rahama Allah sai ya zama inda babu wayancan itatuwan to akwai duwatsu kuma inda za a samu me? Inda za a samu wuta. Sannan kuma ana samun wuta ga karafuna. Da idan mutanen da za su yi tafiya, duwatsu mutum zai rike, ka samu kankara guda biyu ka rike ka sa cikin burgaminka, cikin jakar tafiya. Da yadda kuka je kuka buƙaci hasa wuta, sai ku yi ta gogawa kuna ƙyastawa, ƙyas sai wuta ta hito. A haɗa da wannan ƙanƙaran da haki, sai a sa ƙarƙashi ana ƙyastawa, sai wuta ta kama kama a shana. Amma yanzu wasu daga cikinmu yara duk ba su san da su ba, ko ba haka ba? Amma dai na san cikinmu na akwai wanda suka yi wannan aikin, ba su ƙare ba. Kila su Malam Buhari ba su yi shi ba. Allahu akbar. Wanda dai cimma a shana da kyau da kyau shi kan bai san da wannan ba. Amma 50 zuwa sama kan gaskiya ne. To lalle mu dai mun ga wannan kam. To saboda haka cikin ni'imar Allah sai ya sanya hanyar samun wuta ta wannan hanya. Akwai kuma wata hanya ta hanyar dawa. Dawa idan aka samu dawa aka busassa, aka ɗebo gabanta, aka waɗe wannan ɓawon na sama, wannan toton da ke ciki sai muka yi mishi haɗan kaɗan kwarkware shi, sai a kawo wani kare irin shi, sai a ta murzawa, a ta murzawa, a ta murzawa, ana hura, ana ta murzawa, sai wuta ta fito. Yau ana iya ana sa to ga su Malam Umar, ana sa toton jaki a ciki ko kashin shanu, kashin shanu ana sa shi ana murzawa sai a samu wuta. Duk burkake fa, burkake ake ce mashi. A antum an sha'atum shajarataha, wai ku kuka yi wannan karan, ku kuka yi wannan itacen, ku kuka yi wannan duwatsun. Duk wani dubaru yanzu da aka yi, ana samun wuta ga ashana, ana samun wuta ga kyastu, ana samun wuta ga lantarki, duk asali duk kayan Allah ne, duk kayan Allah ne. Yanzu ma ga ruwa ana samun wuta kuma. Duk wutar lantarkin nan daga ruwa ne. Ka je can tushen ta, ka je kan ji ka gani. Duk inda za a yi, za a haɗa wannan sinadarai sai an sa cikin wuta, cikin ruwa. Cikin ruwa za a sa su yi aiki. Ruwan na ƙaruwa, in sun kai inda ya kamata a rage kuma a rage, in sun yi kaɗan kuma a buɗe su ƙaru. Ruwa, wutar ba ta aiki sai da ruwa. Duka wannan kayan waye? Duk kayan Allah ne. A antum anshatum shajarataha am nahnu almunshi'un. Alqur'ani ba a kure shi ko da yaushe. Littafi ne da ya hito daga allazi ya alamu ma baina aidihim wa ma khalfahum, wanda ya san gaba ya san baya. Saboda haka duk inda za a samu wata ni'ima duk daga Allah. Wa ma bikum min ni'matin.
وما بكم من نعمة فمن الله. ثم إذا مسكم الضر فإليه تجأرون.
Allah ya ce duk wata ni'ima, duk wani jin daɗi da kuka samu, wallahi daga Allah yake.
Sannan in kun samu matsala shi za ku yi maraki. Yanzu inda zai jaye wutar gaba ɗaya ga duk abubuwan ga da ke da wuta, sai yaya? Wani injiniya za a koma wurin shi? Injiniyan ma ai shi ma da wuta yake aiki, shi ma jikin shi da wuta ciki. Duk abubuwan da ke ƙasa akwai su cikin jikin ɗan adam, har da wuta. To shi ma da za a cire wutar shi, ɗumin jikin shi a cire, ba zai aiki ba. Yasa akwai ruwa, akwai jini, akwai nama, akwai jijiya, akwai majina, akwai abubuwa da yawa cikin jikin ɗan adam. Duk kayan Allah ne, in ya cire su injiniyan ma babu shi, injiniyan ma babu shi. Allah mun gode maka. Allahumma a'inna ala dhikrik wa shukrik wa husni ibadatik. Sai Allah ya ce
نحن جعلناها تذكرة ومتاعا للمقوين.
Allah ya ce nahnu ja'alnaha tadhkiratan, mu ne muka sanya wannan itaciyar da ke ba da wuta don ta zan wa'azi, ta tunatar da ku wutar lahira kuma kaji kuma inda an kai da mu kenan. Wa mata'an, kuma don ta zama abin jin daɗi lil muqwin, ga matafiya masu fita tafiye-tafiye, da inda suka je inda babu itacen nan kamar yadda bayani ya gabata, akwai duwatsu ko akwai kara ko sauran abubuwan da ake hitar da wuta da gare su. Wayansu malamai suka ce almuqwina su ne masu tafiya, allazi aqwa wa'an, wanda ya fita daga wuraren da ke da jama'a ya koma inda ba jama'a, shine almuqwi. Wayansu kuma suka ce almuqwi wato shine wanda yake matafiyi ko wanda ba matafiyi ba, almusafir wal hadir, dukkansu sun shafi masu amfani da wuta. Don haka wuta, Hafiz Ibn Kasir ce wannan ma shi yafi, domin wuta mata'un ne, jin daɗi ne ga alhadir wal musafir. Ko matafi ɗaya ke cin amfani da wuta, ai ma mazauni ma ya fi shi amfani da ita. Saboda haka dukkansu kowanne yana da amfanin da yake da ita wuta. Wannan tazkiratan suka ce don ta zama muna wa'azi ga wutar jahannama. Don haka wutar nan ta duniya ba Allah ya kawo ta ne don mu yi dafe-dafe kawai da sauran abubuwan amfani da muka ambata da wanda ba mu ambata ba. A'a, Allah ya kawo wutar duniya don ta tuna mu da ta wutar lahira mai hankali da ita, sannan kuma ta amfane mu ga wannan ayyuka da muke yi da ita. Shine ja'alnaha tazkiratan, don ta zama wa'azi ga ta lahira, wa mata'an, kuma ta zama abin jin daɗi ga hidimominmu na yau da gobe. Shine Alhafiz ya kawo hadisi daga Al'araj, daga Abu Huraira, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yace inna narakum hadhihi juz'un min 70 juz'an min nari jahannam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace wannan wutar taku ta duniya da kuke amfani da ita kashi ɗaya ne cikin kashi 70 na jahannama. Sai da aka sallaci jahannama da kashi 69 aka kawo mana kashi ɗaya. Kashi 70 aka sallace ta, aka ɗauko kashi ɗaya aka kawo mana duniya. Shine muke wannan da hida da shi da hidimomi da shi. Sahabbai suka ce ya Allah, ya manzon Allah, ai wannan wutan ma ta duniya ta ishi bala'i. Ya ce to sai an nunka ta sau 70 sannan a cimma jahannama, zahin jahannama. Yasa ya ce qul naru jahannam ashaddu harran.
قل نار جهنم أشد حرا لو كانوا يفقهون.
Wutar jahannama ta fi zafi inda suna fahimta. Allah ka tsare mu daga azabar jahannam. Don haka akwai zikirin neman tsari daga wutar jahannama a cikin sallah. Bayan ka yi tahiya zaman ƙarshe ko ka yi salati annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ka ce Allahumma inni a'udhu bika min azabi jahannam wa a'udhu bika min azabil qabr wa a'udhu bika min fitnatil mahya wal mamat wa a'udhu bika min fitnatil masihid dajjal. Wannan abubuwa guda hudu tabbas kahin ka sallabe sallah, kai liman da mamu kowa ya kokari ya karanta su. Allah muna neman tsarin ka daga azabar wutar jahannama. Allah ina neman tsarin ka da mi?
Daga azabar kabari.
Da azaban kabari yawwa. Sannan ina neman tsarin ka daga mi?
Fitinar rayuwa da
Daga fitinar rayuwa da ta mutuwa. Sannan ina neman tsarin ka daga mi?
مسيح الدجال.
Fitinar mara albarkan nan dajjal.
مم.
To.
Wayannan abubuwa guda huɗu, akwai sahabin da 'yan ɗan shi ya yi sallah bai karanta ta ba sai ce sai ya sake sallah. In ban manta ba, Abdullahi dan Umar. To amma da yawa mu ba ma yi, wasu ma ba su iya ba. To mu koya ma iyalanmu wannan addu'a. Neman tsarin Allah daga azabar wuta yana da muhimmanci, da wannan azabar kabarin, da wannan dajjal, da fitinar rayuwa da ta mutuwa. Domin in ka ce Allah ka tsare ni daga azabar jahannama, ita kanta jahannama sai ta ce Allah ka tsare shi daga gare ni, sai ta taya ka addu'a. In ka ce Allah ya baka aljanna, aljanna sai ta ce Allah ka bashi ni. To kaga kenan ana kusantowa tsakaninka da su kenan, tsakaninka da aljanna, ita ko kana nisanta. Ita jahannama in ba kasanta ita ma ba ta son ka, ko ba haka ba? In ko kana son ta sai ta ce to zo mu haɗu. Ya ake ka nuna baka son ta? Kana tsoron Allah ya sa ka ciki, kana barin abin da ke kai ka ciki, kana addu'a. Ita kuma waccan kana abin da ke kai ka a ciki na alheri, kana kuma roƙon Allah ya baka. Dan duk alherin ka sai Allah ya baka, baka iya sayanta. Allah ka tsare mu daga azabar jahannama da sauran miyagun abubuwa. Sai ya ce min na'am.
فسبح باسم ربك العظيم.
Allah ya ce fasabbih, to kai tasbihi, bismi rabbikal azim, da sunan Allah mahalicinka mai girma. Wato shine subhana rabbiyal azim, shine aka sa a cikin ruku'i. Da aka saukar da wannan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce faj'aluha fi ruku', wannan umarnin ku sa shi cikin ruku'i. Yasa aka yi ruku'i sai a ce subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim a cikin ruku'i. Amma da aka ce sabbih isma rabbikal a'la, sai ce faj'aluha fi sujud, wannan kusa cikin sujada. Shi yasa an kai sujada sai ka ce subhana rabbiyal a'la, tsarki ya tabbata ga Allah na mafi ɗaukaka. Allah na can sama al'arshi, kai kuma kayi sujada a ƙasa, ka tabbata kai ne ƙasa shine sama. To kuma wannan tasbihin in aka zo cikin ruku'i ana son a yi shi da ɗan dama, amma yanzu ƙiwa muke yi mafi yawa tsurut. Guda nawa muke yi? Mafi yawa uku ne. Ana ganin kamar iya kashi kenan uku. Eh? Wato in kana ɗan yi da yawa sai a ce sai a gudu a bakka a ban masallacinka. To gama gaskiya inda son samu ne ana son a yi ko goma dai a yi, ko goma dai a yi. Subhana rabbiyal azim. Akwai kuma subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika allahumma ghafirli, wadda da wuya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi sallah bai yi ta ko cikin ruku'i ko sujada ba. Hadisin ummuna Aisha. To ita wannan kaga wasu za su ta musu tsawo. To Allah ne ya ce a yi mai tasbihin fa, fasabbih bismi rabbikal azim. Saboda haka sai ka ce subhanaka subhana rabbiyal azim ko subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika allahumma ghfirli. Lokacin da aka yi ya saukar da suratul nasr, idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja, sai ce mi fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. To duka wannan kayi tasbihi da gode ma Allah, sannan kuma ka nemi gafarar shi, sannan ka nemi tuban shi. Sai ce subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika Allahumma ghafirli, duka ya sa su a ciki. To wannan ana yin ta ga sujada, ana yin ta ga ruku'i. To mafi ƙarancin kenan subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim. To ana iya ƙara subhana rabbiyal azimi wa bihamdi, subhana rabbiyal azimi wa bihamdi, subhana rabbiyal azimi wa bihamdi. Ka hada da tahmidi kenan. In ko ka hada da istighfari, subhanaka allahumma rabbana wa bihamdik allahumma ghafirli, ka hada uku kenan duka. To Allah na son haka nan, girmama shi ne yace fasabbih bismi rabbikal azim. Na'am. Ya Allah.
فلا أقسم بمواقع النجوم.
To saboda tambayoyi za mu tsaya nan insha Allah, mun zo gaba. In Allah ya kai mu gobe sai mu tashi nan. Barakallahu li wa lakum walhamdulillahi rabbil alamin.
Ta rubuto.
Ai ba Bahaushe ba ne, ku ƙyale shi.
Akan samu rabi wata mace Kila ga gaba ta budurci ko zawarci Allah karɓi rayuwarta, to kuma tana da kyawun ayyukan da tana iya samun rabon aljanna. To in an tafi za ta ci gaba da zamowa da gwauranci ko za a yi mata aure a aljanna? Ita ma ta samu miji.
Allahu akbar. A cikin karatun da muka yi mun kawo ga wannan ko? Cewa babu gwauro aljanna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu gwauro a aljanna, hadisin Imam Muslim. Saboda haka ai akwai samarin da su ma sun mutu ba su yi aure ba, to za a je a hada su. In ma bazawara ce akwai bazawari, da a hada su can da wayanda ba su yi auren ba, ko kuma wanda suka yi auren a ƙara musu. Ba a dai zaman gwauranci aljanna, akwai maza. Ba irin nan ba ne da za a tsaya tunanin kayan lehe da sauran kayan na gani ina so da batun ginin gida, duk ka gama ginin a nan duniya gaba ɗaya. Ke kuma da ke je da wannan, kin je da komi, kin je da mijinki kawai. Saboda haka a nemi aljanna da kyau da kyau, Allah ya bamu.
Na'am, masha Allah, baraka. Ci aljannu da mutane, kuma an ce mutane na gari za su shiga aljanna, aljannu na gari za su shiga aljanna. To nan duniya mutane ba su gani aljannu, to in an tafi aljanna mutane za su ga aljannu?
To ya je aljanna za a zauna da mutane da aljannu gida ɗaya ne?
Na'am, a kowa da gida ne.
To kuma an ce kowa yana kallon iyalin shi ne, bai kallon kowa ko?
Na'am.
Kasiratul ɗarfi na nan ko? To saboda haka ban sani ba, ban taɓa karantawa ba, ko akwai wani lokaci da za mu ga aljannu su gan mu. Amma dai ba shi ne ya kamata mu mai da hankali gare shi ba. Mu dai samu aljanna mu ga iyalanmu. Allah shi ba mu.
Na'am, shi ne akwai shi yana son jama'a.
Allah ya sa.